Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Taku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV. Darasinmu a yau. Darasinmu a yau. Jama'a, Queen Amina family, wato akwai abin da ya daɗe yana damuna. Kun san idan muka haifi 'ya'ya, tarbiyyarsu tana hannunmu. Kuma daga cikin tarbiyyar nan akan ce, akan ba da shawarar cewa iyaye su koya ma 'ya'yansu sex education. Yauwa, wato za ka ga a makarantu yanzu ana koya ma yara kada ku bari wani ya taɓa muku nan, kada wani ku bari wani ya taɓa muku nan. Amma in an taɓa ki a nan daidai ne, ko in an miki haka daidai ne. Irin waɗannan abubuwa su ne sex education. So da su sani, domin idan wani ya taɓa su ba daidai inda ba daidai ba, su san cewa to wannan ba alkhairi ba ne. To daga cikin wannan, 'ya'ya mata kuma akwai abin da ake koya musu, kamar tsaftace jikinsu lokacin menses. Kafin menses ya fara zuwa, akan gaya musu akwai wani abu na nan da mata ke yi al'ada. Gashi gashi yadda yake, kuma in lokacin ya zo gashi yadda ake. Akan gaya musu ahead of ma lokaci, 'ya'ya mata. So akwai abin da na ga kamar ba mu ba da hankali zuwa gare shi na koya ma 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya mata. Wannan abu shine soyayya. Idan sun kai lokacin da namiji kan neme su, su fara soyayya da shi, su kamu da son shi. Jama'a, kun san cewa mata, 'yan matanmu matasa suna shan matuƙar wahala da heartbreak. Takan yiwu kana zaune a gida tare da yarinya tana mutuwa da ciwon son wani, baka sani ba. Don abin da ke faruwa shine ba su san yadda duniya take sosai ba, ba su san yadda duniyar soyayya take ba, ba su san halin maza yadda abun yake ba. Kun gane? So idan suka fara wannan soyayya, sukan tsunduma ne bila adadin gabaki ɗaya. Su tsunduma su dinga yin abubuwan da ma shi ɗa namijin zai ƙyamace su. Don akwai maza, akasarin maza ba su son ana shishshige musu a soyayya da yawa. To ita yarinya bata san wannan ba. Idan ta zo, according to abin da take ji, sai ta shishshige da yawa, sai ka ga ɗa namijin ya guje ta. By the time ɗin da ya guje ta, sai ta tsunduma cikin wani yanayi. Kun san cewa akwai 'ya'yanmu mata da yawa da suka rasu a kan ciwon soyayya? Akwai wata yarinya da aka yi hira da ita kwanan baya a Gabon talk show, wadda ta yi ta describing wani wanda ta kamu da shi, ita ma tana fim, wanda ta kamu da son shi. A lokacin da ake wannan hirar da ita, tana zubar da ƙwalla. Ta ce ko tun da suka rabu ya ƙi ta, ko da wani ya zo yana mata magana, shi kawai take gani a idanunta. Akwai wata yarinya da na sani, wallahi fiya-fiya ta sha ta mutu. Kai, masu shan fiya-fiya saboda heartbreak suna da yawa, 'ya'yanmu waɗanda suka mutu. Da yawa kana tare da su, zaka ga sun kamu da rashin lafiya, su yi ciwo har rasuwarsu, baka san cewa heartbreak ne na wani ɗa namiji da ya sa su wannan ba. Saboda ba su san yadda ake managing abun ba. So ina gani shekaran jiya na ga an hira da wata. Tun tana zubar hawaye kamar an yi mata rasuwa, har ta kai ga tana roƙon shi a kan social media inda ake hira da ita cewa ya taimaki rayuwarta ya dawo, saboda shi ne silar farin cikin rayuwarta. Kuma da gani yaron nan ba zai dawo ba. So na lura cewa yana da kyau mu karantar da 'ya'yanmu mata akan soyayya. Sannan banda iyaye, yayye, idan akwai yayye mata already sun yi passing through wannan phase, su riƙa zama da ƙannensu, su karantar da su, su sanar da su yadda lamarin yake. Yawancin mu sai mu ƙi irin wannan hirar da 'ya'yanmu don muna ganin kamar in kai hirar da su, ai kamar kana koya musu ne su je su yi. A'a, abu ne na rayuwa wanda dole sai ya faru. Ko ka so ko kar ka so, 'yarka sai ta yi wannan. So da ta je ta yi wannan wrongly, ta shiga wani yanayi, gwamma ku sanar da ita, ku yi guiding ɗinta yadda ake yi. At least, no matter what, soyayya wata abu ce wadda duk me ake gaya maka ba za ka yadda ba, amma no matter what akwai ɗan tasirin da zai kuma zai taimaka. Kuma idan ta fara ganin red flag, tana iya cewa, "Eh to, iyayena sun gaya min wannan." Iyaye, ku yi ƙoƙari ku riƙa sanar da 'ya'yanku akan haka. Wannan education ɗin yana da tasiri matuƙa kuma yana da amfani. Mu taimake su, sukan shiga wani halin da Allah kaɗai sani. Akwai mutum, wani likita da 'yar shi a kudu ne ma.
Akan wani ya ƙi ta, ita ma ta sha fiya-fiya ta mutu. Likita ne an ka kai ta asibitin shi inda take, inda yake aiki. Aka dinga roƙon mutumin nan da Allah ya dubi yarinya, na ce wallahi ba zai dube ta ba. Tunda ta zaɓi wannan akan shi. Akan shi babanta, ta duk iyalin da ta tattara ta ce ba su da wani tasiri gare ta, za ta mutu akan wani yaro. She should go ahead, kuma wallahi a gaban shi nan a ƙasa tana kwance ta rasu. So kun gani, shi of course ya ji zafin yadda ta yi, amma ita ma akwai rashin sani. Inda an gane da ita, an riƙa hannunta, an tatata tun tana tasowa, ana gaya mata, da abun ba zai yi damage haka nan ba. So kira na shine a makasudin yin wannan bidiyon, da Allah mu yi ƙoƙari mu riƙa hira da 'ya'yanmu mata idan suna tashi, mu sanar da su. Sannan akwai wani mistake da muke yi, gashi ma ko yanzu ma ina yin shi. Duk abin da za mu yi na huɗuba, 'ya'ya mata kawai muke wa. Kuma maza, ku riƙa hira da 'ya'yanku maza, ku sanar da su akan irin waɗannan abubuwa su daina, su daina. Idan ka ji kana son yarinya, ka je ka yi mata magana, to ka tsaya da ita. Wallahi a kudu friendship ɗin nan zaka ga ana friendship ba aure, zaka ga family suna discussing, a wance da girlfriend ɗin shi ya samu matsala kaza kaza. Ba ina nufin wai ina encouraging a yi girlfriend da boyfriend ba, amma a kan ku manta fa, soyayya na abu ne wanda we cannot do without it, sai ya faru. It's a phase na rayuwa. So da mu bar shi ana samun irin wannan taɓargazar, gwamma a yi guiding ɗin yara, tunda su ma mutane ne, dole suna da feelings. So jama'a, da Allah wannan shine saƙona na yau. A yi ƙoƙari a putting wannan into consideration saboda a taimaka ma matasa masu tasowa. To kada ku manta dai, wannan yana zo muku ne daga Queen Amina nan dandalin Queen Amina TV. Darasinmu a yau, sai mun sake haɗuwa a wani episode. Goodbye.